والصلاة والسلام على الفاتح الخاتم ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره مقداره العظيم. ورضي الله تعالى عن أصحاب رسول الله وعلى رأسهم سيدنا أبا بكر الصديق وعمر الفاروق وعثمان بن عفان وعلي بن أبي طالب وسعد وسعيد وطلحة والزبير وأبو بيدة بن الجراح وعبد الرحمن بن عوف وكافة أصحاب رسول الله المهاجرين والأنصار والتابعين والتابعيهم بإحسان إلى يوم الدين. ورضي الله تعالى عن قطب المكتوم وهاتم المحمدي شيخنا أحمد بن محمد التجاني الحسني السالم الفاسي. ورضي الله تعالى عن غوث الأقواسي قطب الأقدام فريد دهري على الإطلاق حاتم الأتمني أبو إسحاق على إبراهيم نياس. ورضي الله تعالى عن شيخي ومربي وقائدي وفهري وملاذي وأديبي لله الشيخ إبراهيم مسدد. جعلنا الله من أهل السداد والأمن والستر والكمال والمعرفة واليقين والتصديق. ورضي الله تعالى عن كل من يتعلق بأزيال أهل الله من يوم هلكت الدنيا إلى انتهائها من كاف إلى كاف. يا همة الشيخ اهدري لنا بهذا المحضر ولتعرف بنظرة تأتي لنا بالظفر. اللهم يا لطيف أسألك اللطف فيما جرى به المقادير، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. اللهم إنا نستودعك جميع ما سمعناه ونظرناه في هذا الكتاب حتى ترده إلينا في وقت احتياج إليه. الحمد لله والعبد لله وما بكم من نعمة فمن الله. Yau muna zama na 91 a cikin Jawahirul Ma'ani. Muna babin mubahi na shari'an annabawa, wato abin da yake mubahi ne a wajensu. To amma idan an faɗe shi a doron nassi sai ka ga abin kamar ya zamo haramun. To kuma babu wani annabi wanda yake aikata wani abin da zai zamo haramun, babu shi, babu. Ko da an zarge, misali masu tafsiri sun zarge shi misali, ko masu fasaran yadda suka ga dama, don akwai wa'inda ba su fahimci karatun ba ne kuma ba su bari sun fahimtan ba, suka yi suke irin wannan. To a cikin wannan ne ya sa ake muke bayanin abin da Shehu Tijjani ya yi magana, saboda kiyaye halaye, kare mutunci na annabawa. Babu wani annabi wanda wani abu ya same shi kamar haka. Babu wani annabi wanda magana za ta tafi kamar na maganan Annabi Dawud alaihi wassalam, kamar na maganan Annabi Sulaimanu alaihi wassalam, kamar maganan Annabi Yunusa alaihi wassalam. Duk irin wa'annan abubuwan gabaki ɗaya, kamar maganan Annabi Dawuda, Annabi Adamu alaihi salatu wassalam, kamar maganan Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam, duk wa'annan kaf gabaki ɗaya babu wani abu wanda ja'izi ne a shari'ansu su yi amfani da duk kalmomin da suka faɗa, babu wani wanda yake da illa ciki. Shaujani ya faɗa yake cewa wa min al'ajabi anna al'ama yuridu an yanqada al-basiri wa yadulluhu ala tariqi. Abin mamaki ne makaho ya ja mai ido. To daga nan ne zaka gane magana. To sun maƙala Shehu radiyallahu anhu, wa alam, ka sani dan uwa, anna ahwala rasuli, ɗabi'an manzanni alaihi salatu wassalam, la tattabi bil munaqashati wat taftish. Hira na munaqasha ko bincike wanda za ka yi akan fahimtarka, to ba ta tafiya akan haka. Wa yajibul iktida bihim, kawai kai koyi da abin da suke kai. Fi kulli ma atau bihi, cikin duk abin da suka zo da shi, in dai daga bakin annabi ne to an gama. In dai daga bakin annabi ne an gama. Amma ka nasabta shi da kuskure bai ba. Fa inna Allah zakara hudahum hina zakarahum. Ubangiji ne fa ya ambaci su shiryayyu ne.
Ubangijin ne ya ambata su shiryayyu ne. Qala ta'ala: ulaika allazina hadallahu fa bi hudehum iktadi. Su fa shiryayyu ne annabawa. Ulaika allazina hadallahu fa bi hudahum iqtadi. Shiryayyu ne, Allah ya shiryar da su, to da shiryan su kai kuma za ka yi koyi. Saboda haka kenan ai an tsarkaka, an tsarkake. Fala yahillu li imri'in muslimin, bai halatta ga mutum musulmi ba, an yunaqish fi ahwali rusul alayhi salatu wassalam, cewa suna wani munakasha, yaya kake ganin annabi kaza, yaya munakasha, shi ma bai halatta ba. Qala ta'ala: wa ma arsalna min rasulin illa li yuta'a bi iznillah. Wannan kowane annabi ne. Wa ma arsalna min rasulin, mu turo wani annabi ba, illa li yuta'a, sai dan a bi shi, bi iznillah. Wannan Allah ne ya ce a bi shi kawai. Wa qala jalla wa ala, Ubangiji ya ce: man yuti'ir rasula faqad ata Allah. Wanda ya bi manzo Allah, faqad ata Allah, Allah ya bi. Man yuti'ir rasula faqad ata Allah. Duk wanda ya bi manzon Allah, to Allah ya bi. To wannan shine malamai suke cewa bin manzon Allah shine bin Allah. Saboda nassin kenan, bin manzon Allah shine bin Allah. Man yuti'ir rasula faqad ata Allah. Wa hadha amun fi kulli rasulin. Wannan ya game dukkan wani annabi. Wa man arada an yuqisa af'alun nubuwati, wanda yake son ya kiyasi akan aikin annabawa, ala gairiha, ga wani, tafi wa jahilun bi haqqiha, to ya zamo jahili akan haƙƙin abin da bai sani ba. Wa muqsirin fi adabi rutubatiha, ya taƙaita cikin ladabi na martaban annaba. Wa lam ya'lam anna al-izna lahum fi kulli ma yusdaru minhum, bai sani ba annal izna lahum, izini a gare su, fi kulli ma yusdaru minhum, cikin abin da ya zo daga gare su, ala umumin, yana game. Wa in waqa al itabu lahum, ko da an samu itabi, ala ba'd al umuri, wato wa in waqa al itabu lahum, ko da an samu itabi a kansu. To itabin da aka samu shi ma, wato itabi abu biyu ne. Itabin mubahi ne, to amma ana samun itabi na jan hankali, ana samun itabi na jan hankali kuma. Amma a darajar manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, itabin ma kuma ba itabi ba ne, madahu ne shi na manzo Allah. Kaman abasa wa tawalla an ja'ahu al'ama wa ma yudrika la'allahu yadhakka aw yadhakkaru fatanfa'ahu dhikra amma man istaghna fa anta anhu talaha kalla. Yabo ne, kamar yadda manzala sallallahu alaihi wasallama, Allah maɗaukakin sarki yake masa magana a cikin Suratul Tauba, na maganan tuba: afallahu anka lima azintara la, afallahu anka. Kaga malamai abin da suka ce, afallahu lima azintala, afallahu anka lima azintala, da an ce wa manzo Allah lima azintala tukunna afallahu anka, to wannan kalman shi kansa shine zai zama itabi. Amma kaga abin da manzo Allah ya ce masa, afallahu anka awwalan lima azintala, to wannan kalman yabo ne, domin kaman Allah ya ce wa manzo Allah ranka ya daɗe, eh, ranka ya daɗe. Kaga ba itabi ba ne kenan. Eh, ranka ya daɗe, kalmar ranka ya daɗe. Haka za fassarahu Abu Talib Dalibul Makki wa ba'd al mufassirin. Kaga ashe kenan, wa in waqa al itabu lahum ala ba'd al umuri fa inna ma huwa liwajhi alladhi dhakarahu ash-shaykh, kamar yadda shehin ya faɗa ne, fi taqsimul wujuhul mubahi. To kaga akwai itabi wanda yake tafiya da kuma akhazu, kamar misali itabi da akhazu, kamar yadda aka yi wa Annabi Yunus bin Matta.
Lokacin da ya ga bala'i ya zo musu, da bala'in ya zo musu sai ya fita. Ko? Fana bazana bil ara'i fa laula an tadarakahu ni'matun min rabbina lanubiza bil ara'i. Ko? Can lalabis fi badani ila yawmi yub'asun. A'a. Da Allah yake cewa lokacin da bala'in ya sami Annabi Yunus bin Matta, sai Annabi Yunus bin Matta ya ga ga alhairi kusa yana kiran sun ki, to sai ya kauce wa abin da ya faru a kansu. To kaucewan sai Allah ya ce, kana zaton ba za mu same ka wani? Na Allah na fanada fi zulumati Allah ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. Kana zaton ba za mu gamu da kai ba ne, ba za mu kama ka ba ne? To shine wannan kamun, shine kaga akazun ne. Shigan da suka yi na kunci sai shi ma ya shiga kunci, kaga almubahu wal mu'akhazatu kenan. To kaga wannan haƙin amma mubahi ne. To ai kaga can ma kuwa ai Allah ya tabbatar da cewa yana daga cikin zababbu. Na Annabi Musa shi ma hakan ne, kaman da yake ce masa satajinni insha Allahu sabira wala asilaka amra. Kaga can kuwa yanda ya ce masa haza firaqu baini wa bainaka saunabbi'uka bi tawili ma lan tastadi alaihi sabara. Kaga dukkan sababin mubahi ne. Ta amma kaga na manzo Allah sallallahu alaihi wasallama babu wannan ko kaɗan a ciki kuma babu. Taqsimul wujuhul mubahi la ghairu wa li hadha al-iktida'u, saboda wannan koyin fa bihudehumu muqtadi wa tasdiq min al-mu'minin li rusuli. Ay wa li hadha al-iktida'u, kawai kai koyi, wa tasdiqu ka gaskata, min al-mu'minin daga mu'minai, li rusuli ga manzanni. Tashhadu ummatu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, al'umma ne Muhammad sallallahu alaihi wasallam suna shaida ne ranar tashin kiyama ala ummamin lati kazzaba rusuluhum rusulaha, da al'umman wanda suka karyata manzanninsu. Dukkan annabawa kowa daga ciki ya karyata annabinsa ne ya shiga garare. Shi yasa ba mai shiga wuta sai Allah ya ce masa alam ya tikun nadhirun, mai gargaɗi bai zo muku ba ne? Qalu bala qad ja'ana fakadhabna. Qad ja'ana fakazzabna wa qulna ma nazzala Allahu min shay'in. To kaga amsan in antum illa fi dalalin mubin. Wannan shine babu wani annabi wanda zai zo in ba an ƙaryata shi ba, in dai har an bi shi to fa bi hudehum muqtadi shine kawai. In an ƙaryata to shine wancan. To wannan risalan shine tashhadu ummatu Muhammadin yawmal qiyamati ala ummamin lati kadzdzaba rusulaha wa ankaru bulugu risalatin. Sun ƙaryata annabawan, sun inkari akan shigan risalan annabtan su suka zo da shi. Fa idza qalat al umma, idan al'umma suka ce lam yabligh lana ma arsaltuhu bihi, bai turo mana ba, kirikiri da su faɗa wa Allah su ce ba turo musu ba, ba turo musu ba, ba su isar da manzanci ba, ba aiko musu wani ba. Ya ƙula rabbana al-maula jalla jalaluhu, Ubangiji zai ce wa huwa alamu bihim, yana sane, amma ka'idan Allah ne sai ya tambayi shaida. Man yashhad laka, kai Annabi Adamu ko Annabi Idrisu ko Annabi Shisu ko Annabi Nuhu ko Annabi Musa ko Annabi Salihu, kaga ai walau la rahaduka la rajamnaka. Kaga sun kushe Annabi Shaibu, sun ce ba annabi ba ne ma. Sun kushe Annabi Sulaimanu, sun kushe Annabi Dauda, Duk sun yi musu wannan iskancin. To kaga abinda Allah yake cewa man yashhadu laka, kai waye shaidanka? Kawo shaidanka. Innaka balagtahum, ka isa musu. Fa yaqulu rasul, annabin zai ce ummatu Muhammadi, al'umma annabi Muhammadi ne. Fa yaqul lahu, sai Ubangiji ya faɗa ya ce mana tabaraka wa ta'ala, hal indakum min shahadati li rusuli haza? A cikin manzanni na kuna da shaida da za ku faɗa akan manzo na wannan? Fa taqulu ummatu Muhammadin, al'umma annabi gaba ki ɗaya ce, aw arsaltahu ya rabbana? Fa yaqulu rabbi subhanahu wa ta'ala, qad arsaltahu bihi ilaihim. Aw arsaltahu ya rabbana, ka aiko su ya ubangijin. Ubangiji ya ce to kada arsaltahu bihi ilaihim. Fa taqulu ummatu Muhammadin, fa nashhadu lahum ala annahu balagahum, muna shaidawa ka ya isa musu da aikan ma arsaltahu ilaihim, abinda ka aika musu. Wa shaidu lahu, suka yi shaida, li'annahum ya'lamuna anna Allah la yu'minu ala sirri wahyihi, sun yi ya'lamuna, suna sane, anna Allah la yu'minuna, Ubangiji la yu'minuna ala sirri wahyihi illa man kana siddiqan aminan, ba wanda ya yarda da sirrin wahayinsa sai wanda ya kasance siddiqi amincacce. Wa sahibu hadhal wasfi, mai wannan siffa, yastahilu fi haqqi adamu tablighi, wanda yake da wannan siffan to bai cancanta a ce an kore rashin isar da annabtansa ba. Wai za fahimta haza, idan ka fahimci wannan, alimta anna zunuban lati zakarta fi haƙƙin rusuli, dukkan zunuban da kake ambata kana ganin annabawa sun yi, alayhi salatu wassalam, tsira da amincin Allah ya tabbata a gare su, wa al af'al allati sadarat minhum, da aikin da suka yi fi suratul mukhalafati, wanda a fili kaman sabawa ne, inna ma fa'alu hali wajhi alladhi zakarahu shaykh, duk an aikata shi ne wajen mubahi, babu wani abu akai fi shar'ihim, a cikin shari'arsu. Haka shehi ya ambata fi ma qaddamnahu, cikin abin da muka gabatar, fi sadar babi, a farkon babin, aw hiya mubahatun lahum, ko kuma mubahi ne fi shar'ihim, a cikin shari'arsu, kama qaddamna fi qawlati sayyidina Ibrahim, kaman zantukan Annabi Ibrahim yadda ya faɗa, inni saqimun inha ukhti, ko matarsa, wa fi sayyidina Sulaiman, da aikin sayyidina Sulaiman. Wa amma sayyidina Adamu, amma sayyidina Adamu alayhi faqad zakara Allah uzurahu, Allah ya ambaci uzurinsa. Wannan uzurin kuma laulahu da ba a samu masu tuba ba. Laulahu ba dan wannan uzurin ba, dan daga nan aka sunnanta tuba. To kaga samun tuban, duk wanda ya tuba zuwa ga Allah kuma abin yana komawa daraja cewa Annabi Adamu. Kama kaddamna, kamar yadda muka gabatar. Wa ma qawlu ta'ala fi ma kawo an sayyidina Yusuf, amma faɗin Ubangiji cikin abin da ya kaito daga sayyidina Yusuf alaihi salatu wassalam, walaqad hammat bihi wa hamma biha laula an ra'a burhana rabbih, ko walaqad hammat bihi, lokacin da ta nufe shi, wa hamma biha, shi ma ya so ya kama ta, laula an ra'a burhana rabbihi, ba dan ya ga dalilin burhan kenan rabbihi, burhan rabbihi shine dalilin Ubangiji. Al'aya qala shayana radiyallahu an hamma biha, wannan maganan hamma biha, hammad bihi, ma'anansa ya tamilu hamma bil ma'asiyati, ya tamilu wa ya tamilu hamma bil badash biha, hamma ƙasa da kenan ko yawwa, hamma bi kulli qasdin, qasdan ne kawai, yawwa, biha ai bi mar'atin gababan lima talabatu bi fi'l al fahishati, amma yayi niyyar ya kamo ta ne. Kaga wannan hanyar yafi lafiya ko? Ya niyyar ya kamo ta ne saboda fushin abin da ta nema a wajen shi, ba don wani abu ba, amma hamma biha ƙasa da bi akhaziha ne ko bil batash alaiha, Me yasa? Gadaban lima talabatu bi fi'lil fahishati, saboda kaman shi ta nemi haka. Kuma wannan ba ma annabi ba, mahaifin annabi, annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, ai an yi wannan ko? Ammal haramu falmamatun dunahu ko? Wal hallu la hillun fa astabinuhu innal karima yukrimu irduhu wa dinuhu fa kaifa bil amri allati tabgihi. Ka gani? Ammal haramu, mata ce ta neme shi ko zai yi fasikanci da ita, ta ba shi raƙumi 100. Sai ce ammal haramu fanomatun dunahu, ya aikata haramun gara bai da rai. Kaga ai kalma ce ta fushi ko? To shine kaman hamma biha, hamma biha ƙasada albatashu, ya nufi ya jagume ta. Amma shi jaguma ai ba ai na ɓacin rai ne, ai ana yin dambe tsakanin mace da miji, ana yi, kuma ba maganan sha'awa ba ne, kuma a lokacin magana ne na sai abin da hali ya yi ko? To wannan dai dukkan babi ne na mutum yana neman zaman lafiya ya bi abin da ya kamata kawai. Fa'in ma in kulna, in ma mun ce hama bil masiyati, ya yi nufin sabo, ya yi nufi ne na sabo, fa innal ismata mani'an minhu. Wannan dama shi babu wani annabi da ya isa ya aikata wani abu na haram, babu shi, babu shi. Wannan ka'ida ne, an riga an rufe wannan ƙofa. Amma wali yana aikatawa, saboda shi ba isma ba ne, tahaffuzi ne, tahaffuzi ne. Shi ana samunsa da laifi ya tuba, amma banda annabi, banda annabi. Annabi shi ba mahafuzi ba ne, isma ne. Kuma haka aka yi shi jibili, akan haka aka yi shi. Na'am. Falam yabqa illa kaunu huwa badasha biha gadaban. To shi ma an ce hakan ne, hama bil masiyati, to ya kama ta ne saboda fushi, ya kama ta ne saboda fushi. Laula an ra'a burhana rabbihi, ba dan ya ga, to watakila a ce ya yi nufin ya kashe ta misali. Laula an ra'a burhana rabbi, kaga duk zai ɗauka yi. Kamar mahaukatan nan ne da suka ce walhawa laili za su ja wannan hari za ta jalla, walhawa laili za su ja ma da aka rabka ma qala wal akhiratu khairul laka min al ula wa la sawfa yudika rabbuka fatarda alam yajidka yatiman fa awajadaka balan. Sai suka ce wai an samu annabi bacacce ne, Jibril ya musuluntar da shi. Wannan yawancin irin hawan kawaran da suke wa nassi kenan. Wa waje da kabalan fahada, wai an samu annabi sallallahu alaihi wasallama a wannan siffan balan fahada. Abinda malaman tafsiri suke magana a kai yana da wajahi wajahi daban-daban, a wanda muka gani wajahi 17, amma ɗayan aka ɗauka, sai suka ɗauki ɗayan saboda rashin mutunci. Waje da ka balan fahada, mun same ka mai tsananin soyayya cikin neman zatin Allah, muka shiryar da kai. Kaga wannan ayafi kuma balan ɗin ai ya zo cikin Alƙur'ani. Annabi Yusuf alaihi salatu wassalamu, lokacin da ‘ya'yan da ya ce inni la'ajidu riha Yusufu laula an tufanni duni, ina jin ƙanshin annabi Yusufu ba don kar ku ƙaryata ni ba, yake faɗawa jikokin. Sai suka ce innaka lafi dalalikal qadimi, dalal shiddatul muhabbati. Kaga nassin Qur'ani ma ya ba da wannan, amma har gobe wasu suna fasarantawa da annabi ya musulunta ne.
Kaga ai an bugu, an bugu sosai. Allah ya kiyaye, Allah ya kiyaye, Allah ya kuɓutar da mu don Annabi Muhammadu. Falamma ra'a burhan, lokacin da ya ga dalili, tarakaha, sai ya batta. Iz alima min al-burhan, ya sani daga dalilan, innahu ma'sumun, bai kamata yi abin da bai cancanta ba. Ma'ana nan ka kadarta shi da kashe ta saboda fushi, gazaban, to bai kamata yi abin da bai cancanta ba. Ya fi. Wa ma ƙauluhu, amma faɗinsa, wa ma ubari'u nafsiya, ban kuɓutar da zuciyata ba, nafsu kenan. Fa inna ahbara an hal bashariyati, yana magana ne akan halin bashariyarsa, amma shi annabi gabaki ɗaya yana tafiya ne a mataki na huɗu na sha faɗa. Kaga wa ma ubari'u nafsi inna nafsa al'amarata bisu'i illa ma rahima rabbi, ko la uqsim bi yawmil qiyamati wa la uqsim bil la uqsim bi wa la uqsim ya rasulullahi, la uqsim bi yawmil qiyamati wa la uqsim bi nafs lawama, ko ya wa ma man khafa maqama rabbi wa nahaa nafsa anil hawa ya ituha nafsu mutma'inna. To duk annabawa suna tashi a mutma'inna ne, duk annabawa a mutma'inna ne, duk muminai, waliyai, salihai daga nafsul amara suka, daga nafsul amara suke farawa. Nafsul amara, mulhama, wannan ta uku, maratib na uku. To amma annabawa a na hudun suke, daga na hudun suke farawa. To kaga ashe kenan ba zai taba tafiya daidai da wa'incan ba. To amma kalman da yake yi a nan, wama ubari'u nafsiya, yana maka magana ne an nafsiya, ai shi dan adam ne, tunda shi dan adam ne, jibili ne, tunda an halicci jikinsa da ƙasa, jibili ne a wajensa, wannan ɗabi'ar tana jiki. Shi yasa ai aka ce saboda bashariya ɗin nan hali ne wanda take na nafsu, domin ita nafsu an yi ta ne da sabo. Misali, an yi ta ne sufuliya ce ba uluwiya ba ce, amma haɗawa aka yi gida biyu, aka haɗa sufuli da uluwi. Wancan wannan dole ɗan adam, shi yasa ya mala'iku da suke cewa ataj'alu fiha man yufsidu fiha wa yasfiku dima'a wa nahnu nusabbihu bihamdik wa nuqaddisu lak. Ai an tambaya, shin annaba, ai mala'iku, Allah ne ya gaya musu? Ai ba Allah ne ya gaya musu wannan ba. Misali, an sanar da su ne. In dai har tun da wannan ɗabi'a ta ƙasa ɗabi'a ce ta sabo, to shi yasa suka ce ataj'alu fiha man yufsidu fiha wa yasfiku dima'a. Ka gani, taj'alu fiha man yufsidu fiha wa yasfiku dima'a wa nahnu nusabbihu bihamdik wa nuqaddisu lak. Qala inni a'lamu ma la ta'lamuna. To aka ce to ai dama ai ba faɗa musu ba, su suka ce suka faɗa. To tunda ba faɗa musu ba suka faɗa, to kenan Allah ya musu ishara akan wani abu. To wani abu ne? Sai suka ce farkon abin da Allah ya nuna musu, wato akwai fushi, akwai sha'awa. Fushi da sha'awa wannan jibili ne, halittarmu ne. In kuma aka sa shi yasa ba yadda za a yi a karo manzala sallallahu alaihi wasallama ya shiga cikin ɗan adam, ya zamo siffan ɗan adam, ko da ba ɗan adam ɗin ba ne, ya zamo da bashariya, saboda zai zama halifan Allah ne, zai zama halifan Allah ne. Idan aka ba shi siffa irin na mala'iku, bai cika ba, bai cika ba, domin su nuru ne zalla. Amma kaga shi kuma manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, ko in ce Annabi Adamu ya fi kwatancin ya shiga cikin nan. Annabi Adamu ruhu da jismu ne. Magana mu dai da yawa wani lokaci yana zuwa yare ko?
Amma na ganewa yana zuwa kamar yare. Bitarki hali talabil fi'li, wato a habara an halin bashariyati, ya ba da labarin halin bashariyarsa ne, bi tahrikiha, saboda motsa ta, dalabul fi'li, akan aiki, lima an da atu mar'atun, akan mace ta kira shi. Wal qalbu, zuciya, adbaru an adabara an ijabatul bashariya, ya juya ga barin amsawan bashariya, ila ma talabat tawfiyatun bi amrillah, cikin abin da ta nemi cikawa da horon Allah. Fa innal qalba, zuciya, huwa mukhadabun bit takalifi. Kaga zuciya, wai yadda za a sake gane lamarin abubuwan, duk wanda ya zo duniya kaf, mutum ya zo duniya ne tsarkakakke. A duniya ne ake samun irali, bijiran duk wani abu na sabo daga ƙasa ne, ba daga alamul uluwi ba ne, daga alamul sufuli ne. Duk wani abun da aka gamu da shi daga alamul sufuli ne, ba daga alamul uluwi ba ne. Ba wanda ya zo da zunubi a jikinsa, babu shi, saboda a tsarki ya zo. To amma da ya zo duniya sai mu'arada, duk wannan abubuwan irali ne, duk komi ya shigo wa mutum ne a ƙasa. Saboda haka zuciya sai ta zamo damuwa yana jikinta, damuwa yana jikin zuciya. Duk komi yana haɗuwa da zuciya ne, domin zuciya tana da ofis, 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 ofis na babban malamin a nan duniya 48 ne. Zuciya tana da ofis, ofis, ofis guda 48 ne. To shi yasa kaga in aka kira nafsu ana nufin kalbu, nafsu ana nufin kalbu. Kaga fa innal qalba, shi yasa can baya a halitta na bashariya an ce wa masu miyal insanu illa linasihi, ba ambaci mutum da mutum ba sai saboda mantuwansa. Wa mal qalbu illa annaha tataqallabu, ba a ambaci zuciya da zuciya ba sai saboda yawan juyawanta, kamar hawainiya, ta dawo nan, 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 haka take tafiya ita, ba ta da matsayi ɗaya. To amma an tsayar da na annabawa saboda abu ɗaya kawai suke fuskanta, rabbul izzati, amma ba wani abin da zai saba ba. An tsayar da zuciya. Amma kaga ɗabi'a ce ta bashariya. Ɗabi'a ce ta bashariya. Wannan jibiliya yadda aka yi mu kenan. Jibiliya yadda aka yi mu kenan. Saboda haka ka tare wannan ɓangaren, a barka da wannan ɓangaren, haka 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 haka. Shi yasa waliyai suke samun tahaffuzi. Tahaffuzi shine kiyayewa. Kiyayewa za a baka dama ka sha cikin jarabawa da yawa in Allah ya yi mana haka, Allah ya mana dan Annabi Muhammadu. Fa innal qalba huwa al muhadabu bit takalifi, domin zuciya ita ce ake mata muhadaba da takalifi, lal bashariyatu, ba bashariyan ba. Fa innal qalba iz tuqifa, domin ita zuciya iz tuqifa wa qafa fi hududil ma'muri, in an tsaye da ita tana tsayawa a haddin da aka hore ta biya, lam yadurruhu, ka gani babu abin da zai cutar da mutum tahrikil bashariya, wato motsin nan na mutuntaka, li khilafi zalika, saboda sabanin wannan. Li'anna alqalba, domin zuciya, qas-salima wa huwa al-muradu bit takalifi, to zuciya tana kuɓuta, wa huwa al-muradu bit takalifi, shine abin da ake nufi da takalifi. Ashe kallafa wa mutum ɗin ana jefawa ɗan adam, sai kuma a riƙe maka, a taimake ka, a riƙe maka. In aka riƙe maka zuciyan dai a nan ne rikicin yake. Zuciyan a nan ne rikicin yake, ba mujarradan bashariya ba, a zuciyan kaga shi ma wannan fiɗa cikin fiɗa ne. Bashariya mutuntaka ne, amma kaga man hafiza ma baina Man hafiza ma baina, me manzala ke cewa? Na manci hadisin ko? Man hafiza ma baina qalbihi ko haka ne? Ma baina farjihi wa lisanihi ko? Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ka kiyaye mun gaɓoɓi guda tara, a guda bakwai. In ka kiyaye gaɓoɓi guda bakwai a cikin gaba 360, to ni kuma zan maka gafara. Sai manzo Allah ya ce to ni kuma in ka kiyaye mun gaɓoɓi guda biyu, to ni kuma zan taimake ka, ni kuma zan cece ka. Ma baina farjihi wa lisanihi. Ai in ka duba da farjin mutum da harshensa, bala'o'i duk daga nan suke fitowa. Da manzala ce in ka kiyaye mun su, ni kuma zan cece ka, zan cece ka ranar tashin kiyama. To kaga ashe in ka duba majma'in abun zuciya ne. Eh, ka yi kaza, ya kamata ka zagi uban wani, ya kamata ka yi kaza, ya kamata haka. To zuciya ce take fitarwa da harshen da farjin duk gaba kiɗe su, ba abin da ya kai bala'in injin da yake motsa su zuciya ne. Injin ɗin da yake motsa su zuciya ne. Li'anna al-qalba qad salima wa huwa al-murad bi takalifi. Abin da ake nufi da takalifi kenan. Ashe takalifin da aka ce ka kiyaye, mai athari me yake cewa ne ma? Wala yaf'al wala menene an yaf'ala fi'lan hatta ya alama.
ولا يجوز أن يفعل فعلا حتى يعلم ولا يجوز أن يفعل فعلا.
Na'am. Hatta ya alama hukumun lahi. Ko? To hukumun lahi abinda ake nufi inna fil jasadi mudghatun ne. A cikin jiki akwai wata tsoka. Idza salahat salaha al-jasadu kulluhu. In ta gyaru dukkan jiki ya gyaru. Wa idza fasadat fasada al-jasadu kulluhu. In ta ɓaci dukkan jiki ya ɓaci. Ala wa hiya al, ita ce zuciya. Ashe hukunci duk gabaki ɗaya na takalifu ya ta'allaku bil qalbi ne. Amma kaga sai a gan shi ai a jikin bashariya ne, domin kalbu shine mutum. Ce wannan bayi da zuciya, haka ake kira ko? Bayi da zuciya, haka da ce. To amma ai kalbu duk abin yana jikinta ne. Eh, duk abin yana jikinta ne, domin ita ce take zama mahauniya. Wa bil ibara fal bashariyatu fil anbiya'i, bashariya cikin annabawa mawjudatun samaniya ne li talabil ingimasi, saboda ingimasi fi shahawati, wato nutsewa cikin sha'awa. Hamma biha kasa'irul bashari, tana da manufa kamar sauran jikin basharu, sawa'un kanat shahawatu al-muharramatin aw halalan, daidai ne, tana da sha'awa irin na haramun ko na halal. Wal qalbu, shi kuma zuciya, huwa qa'imun alal bashariya. Kaga maganar da ta fito, wato zuciya ita take tsaye akan basharu, jiki, bashariya. Yafsul ahwalu shawati, amma shi yake bambance wannan halal ne, wannan haramun ne. Yusarriful bashariya fi shahawatil halal, zai juyar da mutum cikin sha'awa na halal. Waya kama'uha, ya dake ta, ana luqu'i fi shahawatil muharramati, ya tsare ta, shine dukan, ya hana ta katta bi sha'awa ta haram. Wa hadha huwa ainul ismati, shine ainihin isma, kiyayuwa, allati yatasu bihal anbiya, wanda annabawa aka siffanta su da wannan. La zawal bashariya, babu gushewa na bashariya, kama ya zunnuhu ba'dul jahali, kama a ce wai a ce mutum annabi ba mutum ba ne, misali ha Muhammadul bashar amma walaysa kal bashari. To su ma suna da bashariyan a jikinsu, kamar yadda Wannan ya fito da Annabi Adam, wannan ya fito da Shisu, wannan ya fito da Idris, wannan ya fito da Nuhu, wannan ya fito da Ibrahim, wannan ya fito da Afrayasam, wannan ya fito, haka dai annabawan duk suka zo, amma a siffan bashariya. Amma bashariyar su ba irin daidai da irin bashariyar mu ba ne, ba irin daidai da bashariyar mu ba ne. Sun fito haka. Fa innal bashariya law kanat mafqudatun, da bashariyar ba ta nan fihim, lam takun lahum ismatun, dan da ba su da isman kuma. Shi yasa aka sa musu isma din. An tsare isman ne saboda bashariyar ba za ta yi aiki ba, zuciya ba za ta yi aiki ba. Kaga Annabi Yusuf ya ce wa ma ubari'u nafsiya inna nafsa la amarata bisu'i illa ma rahima rabbi. Ka gani, illa ma rahima rabbi, a ta yi akwai istisna'i ko? To tunda haka ne kuwa, isman shine ma rahima rabbi din, tahaffuzi shine ma rahima rabbi, duk su ne illa ma rahima rabbi. To kaga tunda istisna'i ya zo, to dole kuwa akwai wanda aka katange su ban da su a ciki. Ga sunan bashariya tana jikinsu amma ba zai cutar da su ba. Ga sunan wannan an sa su a ɓangaren isma, wannan an sa su a ɓangaren tahaffuzi. Allah ya kiyaye mu. Li adami wujudi sababiha, saboda rashin samuwan sababi, wa zuhurul bashariya, shine bayyanan bashariya, li talab al-wusul ila shahawati, wato wajen neman saduwa zuwa ga shawa al-muharrama, famtana alqalbu, sai aka hani zuciya min muwafaqatil bashariya, kata dace da basharu, an al-wusul ila shahawatil muharramati. Ga kalbu ga basharu, ga kalbu ga basharu. Kaga ashe a nan abin da zaka iya ganewa, idan ka ga mutum ya tafi gidan mata, shan giya, ƙarya, wa ma wa ma wa ma wa ma wa ma siwa zalika, to duk wa'annan bashariyarsa ne suka yi daidai da kalbu. Da kalbu da bashariya su ne. Shi yasa da'iman abin da ake neman a kare, za ga likulli shay'in saqalatun wa saqalatul qalbi zikrullah. Ashe dambaruwan a cikin zuciya ne. To me yake kankare zuciya ya fitar da illa a ciki? Yawan ambatan Allah yana cire. Likulli shay'in saqalatun wa saqalatul qalbi zikrullahi. Yawan ambatan Allah yana hana sabon Allah. Eh, shine ma'ana ai. Yawan ambatan Allah yana hana sabon Allah. Eh, wannan Allah ka taimake mu, ka kare mu dan Annabi Muhammadu. Ma wujudu da'iyatul bashariya ilaiha, tare da samuwan mai kira na bashariya zuwa gare ta, huwa amrul musamma fi urfin shar'i, shine abin da aka sani, abin da ake ambato cikin ɗabi'an shari'a, bil ismati, da kiyayuwa. Ya shaɗu li haza qawlu sallallahu alaihi wasallama, wannan yana tabbatar maka da faɗin manzala sallallahu alaihi wasallama, ma ba sallahu nabiyan, Allah bai turo wani annabi ba, wala halifatun, Allah bai turo wani halifa ba, illa walahu bidanatani, bidana yana da su ɗabi'u guda biyu. Bidanatu ta'muru bil ma'rufi, akwai abin da ke sa shi wajen horo ga mai kyau, wata na wani munkari, ta hana shi, ta kare shi ga barin mummunan aiki. Wa bidanatun, akwai kuma ɗabi'a la ta'alu habalan, ita bidanan ta farko ga abin da take sa shi, ita kuma wannan bidana kaman sulɗa ne, ita ce bidana sulɗa ne, kaman taslidi ne, kaman abu ne wanda mu ce zaɓin Allah. Bidana na wannan da kuma la ta'alu habalan shine wa man yattaqi bidanata su'i wuqiya. Wa man yattaqi, duk wanda Allah ya sa ya sami kiyayewan bidanata su'in wuqiya, an tsare shi ga barin aikata wani abu mummuna, shi ma Kamar saula kenan ko sulla ne. Fadallal hadisul karim, sai hadisin ya yi nuni ala wujudul bashariya, wato samuwan basharu adda'iyatu lishawa, wanda ake kira ga shawa fil anbiya'i, a cikin annabawa, illa annal qalba, sai dai zuciya, yasta'sim min at-tasarruf al-bashariyati fi shawati muharramati. Wato annabi yana aure ai, amma annabi baya neman mata, baya yiwa, baya yiwa ko kaɗan. Kaga bashariya tana nan, amma zuciyan an tsare ta, wuƙiya kenan. A wuƙiya an tsare ta, ba za ta iya yin wani abu ba. Wa hadhihi al-ismatu, wannan shi ake kira isma. Kaga an ka lura da isman kawai ya tattare maka mutum ne gabaki ɗaya, ya mai da shi kan zuciya. Wannan shi ne. Amma ɗabi'a biyu ne: albishiriyati, albashariya wal qalbu, albashariya wal qalbu. Domin biyu ɗinan in suka haɗu, to shine duk wani sabon Allah yake faruwa, duk wani sabon Allah. To kaga bashariyar gata tana da ƙarfi, da bashariyar ake shirya komai, amma a kalbu ne kuma ƙarfin abin ya fi yawa, domin dalilin kalbu aka sa inna fi dhalika la zikra liman kana lahu qalbun aw yulqa wa huwa shahidun. To kaga irin wa'annan duk da ka gane yanda Allah yake magana, wa ma man khafa maqama rabbihi wa nahan nafsa. To kaga naha an-nafsu nan kalbu ne ake nufi. Wa shamsi wa duhaha wal qamari idza talaha wan nahari idza jallaha wal layli idza gashaha was sama'i wa ma banaha wal ardi wa ma dahaha wa nafsin, sai ce kada abla man zakaha. Kaga nafsu ake nufi, duk nafsu ne. Kaga sai da Allah ya rantsuwa tara, rantsuwa tara tukunna, saboda a tabbatar maka. To nafsun ɗin nan kalbu ake nufi ana, domin an kira ta nafsu. Domin misali da yawan aka ce mutum me bambanci tsakanin nafsu da ruhu, ai ba iya bambancewa sosai. To ita nafsun nan tana zuwa a ruhu, ruhu yana zuwa a nafsu, sai dai bambanci shi nafsu ana ganinsa amma ruhu ba a ganinsa. Saboda haka kalbu ana ganinsa amma ruhu ba a ganinsa. Saboda haka idan aka dawo a jikin nafsun ita kanta, abin da ake magana tana da waɗansu, tana da wani abu a jikinta. Wannan me zan ce, kamar tantani ya lele haka a jikin zuciya. To wannan a wannan jikin a nan ne duk bala'o'i yake, yana rayuwa ne mafiya yawa. Shine manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa ya ma'ashara shababa man istada minkum alba'ata falyatazawwaj fa innahu aghaddu lil basari wa ahsanu lil farji fa in lam tastadi fa alaykum bis-sawmi fa innahu lahu wija'un. To wannan wija'un din zuciya ce idan yana azumi to za a tsare, ba za ta, zuciya ba za ta samu taharruki yadda take so. Shine inna shaidani da kullu fi ibnu adama majarar dami. To daga ina ne majarar damin yake fita? Ai daga zuciya ne, daga zuciya ne. To idan mutum baya yawan shan ruwa, baya kamar na azumi misali, baya, to zuciyar ba za ta samu daman motsi da yawa ba, ana tsare ta. Wannan wuƙiya ne, habalan ne, bidanatul su'i ne, ko kuma wuƙiya bidanatul su'i ne. To sai zuciya za ta zamo mutum ba zai bai cika sha'awa ba, bai cika kaza kaza ba, bai cika kaza kaza ba. Shine dalilin da manzala sallallahu alaihi wasallam yake cewa idan mutumin da bai samu daman yin aure ba to ya dinga yin azumi. To yawan yin azuminsa yana hana shi fadawa cikin zunubi, yana hana shi fadawa cikin zunubi. To wannan shine abin da ake nufi, wallahu alam. To daga nan kaga ashe mutum zai gane zuciyar gabaki ɗaya tana tafiya ne da waɗansu abubuwa wanda take abin nan. To a nan ne suke cewa tana da ofis guda 48 ne.
Shaidan yana da ofis, kuma ofis ɗinsa a nan ne, a nan ne yake ba da dukkan labari, duk abubuwan da yake son ya shimfiɗa. Ka gama ce ka yi sha'awanta, ai mutumin ne, kuma zuciya ce. Ka ga kaza ka yi kaza, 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 duk za ka ga a nan ne za ka gane mashigan shaidan ne. Allah ya kiyaye. Fadalla alhadith alkarim ala haka ne fil anbiya la yastasim fi tasarruf bashari fi wa hadhihi hiya alismatu fa zahara min hadha alhabaru, sai labari ya bayyana maka annal hawadira hadiri hadiri hatta fil anbiya alayhi salatu wassalam, har annabawa, walakin sultanin ruhi, sai dai shi sultanin ruhi ƙahirun, yana mai rinjaye limailin nafsi wa hawaha, ga wajen juyawan zuciya, wa hawaha da son zuciyarta. To ai kalbu ne, sultanin nafsi kenan. To abin da yake faruwa, kaga haɗari tunani kawai ɗan adam yana tunani a awa 24 70,000 ne. Ɗan adam yana tunani 70,000 ne a awa 24. Wannan ko yana bacci sai yayi, ko yana bacci sai yayi. Shine ya susa nan, ya taɓa nan, duk ita take ba shi shawara, take ba shi labari. Wannan shine hawa ɗari 70,000 ɗin nan, shine daidai da mala'iku 70,000 da suke ɗawafi. Zuciya ne ai a zuciya ne abun. To a hawaɗir ɗin nan, shaiɗan yana da mataki ɗaya a ciki, kalbu yana da mataki ɗaya a ciki, Malik Ubangiji kenan yana da mataki ɗaya a ciki, Rabbu yana da mataki ɗaya a ciki. Saboda haka 70,000 gida huɗu za ka raba shi, sai a duba a gani kowanne yana ba da hazinsa, da shaidanu da kalbu da rabbu, ko da maliku da rabbu. Haka abin yake tafiya. Idan ka zo yanzu muna magana ne akan Allah da manzan Allah, to shikenan mun wuce. Ba muna hiran siyasa ba ne, ba muna hiran bol ba ne, ba muna wani abu ba ne na sabo, muna abu ne kamar na alheri. To muna nufin in mun yi wannan aikin mu samu lada. Kun gane? Ba ɓangaren kalbu, ba ɓangaren nafsu ba ne, ba ɓangaren kalbu ba ne, amma muna yi ne don mu samu lada? Amsan. Eh, to kaga maliku kenan. Amma in muna yi ne ba don neman lada ba, saboda umarni ne Allah ya turo mu mu yi aiki ba don neman lada ba, to rabbu kenan. Haka matakan yake tafiya.
Kowanne mutum yayi daidai.
Kowanne akwai kujeransa dai, ba kowanne ya yi daidai ba. Ai shaidan yana da nashi, kalbu tana da nata.
Ya cikin guda biyun na Almaliku da Arrabu.
Eh, amma wannan ya fi, saboda wannan in ka yi kana neman lada ne, to babu laifi ka nema ladan a level ɗin kujeranka.
Na Arrabu din ya fi.
Amma wannan kayi ne don Allah yana so ka yi, saboda haka baya bukatan kana neman lada. To shine hawadir.
Guda 70,000 ne yake motsuwa a jikin kowane ɗan adam a awa 24. Walakin sultanu qahiru limailin nafsi wa hawa, fala taqdiru tataharrak, fala taqdir tataharraku li shay'in illa iza harrakaha. Ka gani, baka isa ka motsa wani abu ba sai dai in an motsa ta. Wa sultanin ruhu, shi kuma sultanin ruhu la yamilu lil qabihi. Ka gani, baya motsawa zuwa ga mummunan abu. Faliza, saboda haka kanu munazzihina anil af'alil qabiha, sun tsarkaka ga barin wato mummunan aiki. Li'anna Allah ayyadahum bi ruhin minhu, domin Allah ya girmama su da kyauta zuwa gare su. Wa man ayyadahu Allah, duk wanda ko Allah ya ƙarfafa shi, la tata'atta minhu al-muhalifatu lil haqi, ba a samun shi da sabawa. Walau fihi hatfu an fihi, ko walau fihi, walau fihi, dolensa an kawar da shi daga barin wannan abun da ba zai iya aikata ba. Hatfu an fihi, ala ragami an fihi kenan. Inta. To wannan karatun da ya yi tsauri, amma an ji abin hira-hira ko? Gane shi yana da wahala, amma dai yana da tsauri, saboda in ba ka nutsu sosai ba za ka fahimci me ake yi ba, sai ka kawai kamar yare ake ma. Kuma gashi nan kana jin abin, in ya fito ya fito wajen, aka koma ya koma yare, sai ka rasa me ake nufi. Amma in ka gane me ake nufi dai, za ka iya gane me ake son ka gane. Amma illan abin guda biyu ne: albashariya wal qalbu. Albashariya wal qalbu. Qalbu, bashariya da qalbu su ne suke rinjaye wajen yin abu haram ko halal, haram ko halal. To su annabawa an tsare su daga duk wani abin da yake haramun, ba su iya aikata shi ba, ba su iya ba. Amma basharu yana tare da su, bashariya kenan. To haɗiri, amma zuciya ce, amma tana cikin basharu ne. Basharu tana, zuciya yana tare da basharu ne. To a cikin basharun ne shine manzala sallallahu alaihi wasallam yake faɗa, ina fi kulli jasdin mulghatun. To wannan mulga din a kansa ake magana. Allah taimake mu, Allah ba mu nasara ya datar da mu. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-fatih lima ughliqa wal khatim lima sabaq nasir al-haqq bil haqq wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadari miqdari lazim salatan tamla wal azala wala abada zamana wa makana madarubatun ya rabbi sayyidina
Amin.
Ya hayya ya qayyum ya zal jalali wal ikram ya badi alhamdulillah.
Amin. Allah saka da alheri.